To, abu na farko da ake buƙata ranar Idi mutum ya yi shine ya yi farin ciki da wannan rana, domin rana ce ta farin ciki ba ta baƙin ciki ba. Kuma in yana da iko ya je masallacin Idi ya yi wanka, ya sa suturarsa mai haske, in yana da dama ya sa sabo, kuma da shi da matansa da iyalinsa, yara duka a fito gaba ɗaya a tafi, kamar yadda hadisi ya tabbata akan haka. Ya samu turare mai kyau haka mai ƙanshi ya saka, ya fito zuwa masallacin Idi. In son samu ne wajen babu nisa ya tafi a ƙafa. Yana tafiya yana kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ko ya kabbara guda uku ko ya kabbara guda biyu. In mai guda uku zai yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Kuma wannan kabbara da yawa mutane suna jin kunya, sai ga mutum ya fito sai ya shiru kawai ya ta tafiyarsa kamar zai shi juma'a. A'a, wannan yana daga gurin da ake bayyana kabbara. Saboda haka ka daure ka rinƙa yin kabbararka, wanda yake kusa da kai zai yi. Abinda ba a so kawai wani ya rinƙa faɗa wasu na faɗa. Wani ana Allahu akbar, wasu gungun jama'a suna Allahu akbar, la ilaha illallah, suna la ilaha illallah. Wannan ba a samu daga magabata ba, tun daga kan sahabbai ba a samu wannan ba. Amma an samu cewa suna yin kabbara don wasu su ji su ma su aikata, irin su Abdullahi dan Umar da makamantansu. To wannan kabbara ita za a yi zuwa masallacin Idi. In an je za a yi sallar Idi. Idan an gama sallar Idi kuma a tafiyar ka son samu ka bi ta hanya ta wannan ɓangare, a dawowa ka dawo ta wannan ɓangare. Wannan shi ma yana daga cikin sunna abin da aka yi, sai dai in ya zama ba yadda za a yi, yanayin garin ya zama hanya ɗaya ce, to wannan babu yadda za ka yi. Amma in son samu ne ka bi ta wata hanya, a dawowa kuma ka bi ta wata hanya. A tafiya akwai kabbara, a dawowa akwai kabbara. Idan an gama wannan to an dawo, magana kuma ta ranar Idi ta riga ta ƙare, sai kuma a shiga abin da ya shafi wato yanke-yanke da sauran abubuwa. Sauraron huɗuba yana da muhimmanci domin kwata-kwata ma a ita sallar idin gaba ɗaya saboda huɗubar ma ake gudanar da ita. Saboda haka ne ma wannan huɗubar, saboda addu'o'in da limamin yake yi, ya sa ma Manzala sallama cikin hadisi na Ummu Atiyya take cewa Manzala ya umarce mu mu fito da mata su taho zuwa sallar Idi, har da masu haida da 'yan mata da suke cikin ɗakuna a rirrife inda suke zaune. Su ɗabi'arsu 'yan mata ba sa yawo a gari, akwai inda ake ce musu khidir, nan suke shiga suke zama. To ta ce zawatul khidir ɗin mu fito da su, da kuma mata masu haida su ma su zo masallacin Idi. Kaga ba sallah suke zuwa ba, me suke zuwa yi? Suna zuwa ne su saurari huɗuba kuma a yi addu'a. Addu'o'in da liman yake yi na cikar shekara, yana ta roƙon Allah ya ba da lafiya, ya ba da zaman lafiya, ya kawo yalwar arziki, ya kare musifa, ya ba da damuna mai albarka da shauran ɓangarori da yawa da liman yake ta roƙo, da kuma abubuwan da yake roƙo Allah ya tsare. To waɗannan ana buƙata in mata sun zo masu haida sai su koma gefe su yi zaman su. Su kuma waɗanda ba masu haida ba a yi sallah da su, in an yi sallah da su a yi. To ashe kaga kenan masu a yi sallah kawai mutum ya yi sauri ya naɗe da duma sai tafiyarsa, shi ba ruwansa, ya ɗauka sallah ake zuwa ana yi kamar sallar juma'a. A'a, wannan huɗubar tana da matuƙar muhimmanci, ka tsaya ka ji wannan saƙo liman ya zo da shi, me zai gaya ma, akwai wani abu da yake faruwa a zamanin da yake so a bari yake magana a kansa, ko kuma a'a akwai wani abu da yake shirin faruwa yake so ya nuna a je a yi shi ko kuma kar a yi shi, ko kuma babu. To waɗannan duk suna daga cikin abin da ake buƙata daga gurin limami, daga gurin wato mai sauraron huɗuba a ranar sallah, ya zauna ya ji huɗuba tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma yana da kyau ma limamanmu su kansu masu yin huɗuba su ɗan riƙa taƙaitawa, saboda rana ce musamman, wato dukansu ma ranaku, ƙaramar sallah, babbar sallah, kamar yadda muke faɗa, a ƙaramar sallah mutum sauri yake je ci abinci, a babbar sallah mutum sauri yake je zai fara aikin nama. To saboda haka liman ya taƙaita huɗuba, ya taƙaita dogon bayani. Ita huɗubar Idi ana yin ta ne bayan liman ya gama sallah, domin ita sallah ce da ba a kiran sallah, ba a yi mata iƙama, ita haka take. In liman ya shigo kawai zuwa zai tada kabbarsa, Allahu akbar, kowa ya tsaya Allahu akbar. Kabbara farko zai yi guda bakwai, haka zai yi. Kabbara ta biyu zai yi guda shida. A kabbara farko zai ƙirga hadda ta harama, a kabbara ta biyu zai ƙirga hadda ta tasowa daga wato daga raka'a farko. In ya gama kabarbari zai karanta Fatiha, Ya karanta duk surar da ya ga dama. In ya ga dama ya karanta suratul A'la, ya karanta suratul Gashiya, an san manzo Allah yana karanta haka. Ko ya karanta suratul Gashiya, ya karanta shams, suratul Shams, duk an samu manzo Allah yana karanta waɗannan. In ya ga dama ya karanta wasu surorin da ba wannan ba. Abin da ake so dai, lokacin da aka ce za a tada sallah, ya kamata a tayar a daidai wannan lokacin, domin mutane suna kula da lokaci sosai sosai. Kar a tayar lokaci bai ba, kar kuma a bari sai an yi latti lokaci ya riga ya tafi, in dai ba ya dan zama dan abin da.